To idan ka je wurin manzon Allah kuwa, wannan inda aka ajiye manzon Allah, to shine ƙarshen fa guri mai kyau, babu inda ya wuce wannan. Kuma ikon Allah, a duniyance ma a yanzu, a ce a cikin shekara kusan 60, babu wani single project a duniya kakaf wanda aka yi wanda ya kai tsadar masallacin manzan Allah, babu. Globe kawai wannan na wutar lantarki gurin guda 50,000 ne nake tsammani wanda suke cikin masallacin. Ma'aikata ana share masallacin, ina ganin kaman ko sau 13 ne kullum. Kaga in ka hada za ka iya cewa kaga a kowace awa 2 akalla ana share masallacin. So da kana nan ana share nan, kana komawa nan za a dawo nan, ana kullum cikin tsafta yake. Nan ne za ka je ka ga zinare, ainihin dandaban zinare an liƙa inda manzan Allah yake kwanci. So da haka komai na Madinar manzan Allah daban yake, balle kuma na shabbakin manzan Allah. Duk inda ka kalla kawai kyalkyali za ka gani, ko da daddare ko da rana a masallacin allura ka ta faɗi za ka gani. Duk zafin da ake ka shiga masallacin, AC ne kaman an buɗo maka jaura, sanyi za ka ji. Saboda haka ko ina bayi za ka shiga, ƙabilun duniya kaf sun haɗu. Kuma yawanci wanda duk ya je wannan garin sai ya ga wani abu ba irin wanda ya saba ci ba, wani zai ɗanɗana, wani cikin shi zai ɓaci. Amma in ka shiga ban ɗaki yanzu kana leƙawa ka ga najasa a ciki, ka buɗe wani, kamun ka biya buƙatan ka ka fito an wanke wannan bayi. Kaɗai ina tsammanin a masallacin Madina, na manta adadin, amma kaman yana ɗaukan mutum miliyan 4 ne a lokaci ɗaya da cike da wajen shi. Bayi kuma ina tsammanin bayi ko 500,000 ne ko 250,000 ne, na manta yawan bayika kawai. A ƙasa kuma wurin fakin ɗin motoci ne. So duk iya tunaninka Allah ya ƙawata annabi komai zahiran da baɗina. An gana wasan mai shiri yana cewa fa Ahmadu ƙarsadan nabiyina war rusula. Shi annabi ya zama shugaba, ya jagoranci da annabawan da manzannin Allah. To kuma haka Allah ya ma annabi zahiri da baɗini. In ka je Madina, kai a jikinka ka san ka zo wani guri kawai mai alfarma. Allah ya datar da mu. Saboda haka shi ya sanya ba a cika son mutum ya kira wuri mai albarka kamar inda manzon Allah ke kwance da cewa kabarin annabi ba, sai dai ka ce makwancin annabi. Wasu su ce barihahu, makwancin annabi, wasu su ce shabbakahu, inda aka katange annabi ko aka lulluɓe annabi. Wasu ma cewa suke baituhu kawai, ɗakin annabi ne. Eh, tunda ɗakin mata shi ne aka rufe shi, to za a zo ɗakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. So da haka kada mutum ya yadda wai a ruɗe ka cewa ba a ziyartar annabi. A'a, ba ma annabi ba sallallahu alaihi wasallama. Iyayenmu, nakan ɗauki mota lokacin ƙarfe 11 na dare, zan je bakin makabarta inda aka binne mahaifina in yi mishi addu'a ne kwana na dawo. Nakan je inda aka binne hajiya, tun da dama bayan an binne ta sallah ɗaya ne, to babbar sallah kenan. Haka muka je gaba ɗaya da iyali da mata da kowa, muka je makwancinta muka mata addu'a. To su ma na kwance har a tsakaninsu wasu sukan shiga kunci in ana ziyartar wani ba a ziyartar wani. Akwai kisan nan da ina ganin ko Imamu Shafi'i ne, na manta, wani ya zo ya gaya mishi, ya ce yana ganin mahaifin shi yana miƙo mishi hannu kamar yana bara. Sai ya ce kana ziyartar shi? Ya ce a'a. Ya ce to yana nuna maka abokan kwanciyar shi ana ziyartar su, shi ba a ziyartar shi, ka je ka ziyarce shi. Ya je ya ziyarci makwancin mahaifin nashi, ya mai addu'a, ya mai addu'a, ya mai addu'a, ya dawo da daddare sai ga mahaifin nashi yana dariya, yana nuna mishi manzan Allah. Ya ce mishi albarkar addu'ar da kai, kaga yau an buɗe mu ƙofa, gani ga annabi, sai da na shiga wurin manzan Allah, yake gaya mishi. Saboda haka kada kai wasa da ziyarar magabata ma, to balle kuma shugaban halitta gaba ɗaya, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka malam yake magana cewa burin zuciyata in samu dama na ziyarci makwancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Me yasa nake so na ziyarci makwancin manzan Allah? In samu kankarar zunubai. Li'ifki, domin lallai na kirkiri abubuwa da yawa wanda na saba ma Allah. Wazallati, na yi zamiya, na yi zunubai, na yi sabo. To amma dai zahartu madihahu, na ajiye makaina ne, na ajiye makaina yaban manzan Allah domin waɗannan zunuban nawa da na yi.
Na ajiye ma kaina salati, yawan salati ga manzon Allah domin kankarar zunuban nan da na aikata.